Allah sa kun fahimta. Yanzu ana magana mutane suna shirka, ƴan Ahlus sunna suna ƙoƙari suna narkewa, suna zama kusan iri ɗaya da mushrikan. Kuna jin da cikin waɗannan wanda ake cewa stupid three idiot ne ko me yara suke masa lakabi, wanda ɗaya cikin su yana magana cewa ai wai malamanmu na Ahlus sunna din ma in sun je wajen shehunansu risinawa suke. Suka kira sunan wani, wai suna tun lokacin suka gan shi da takalmi a hammata, ya je ya durƙusa yana baba ba yana kai da Ɗahir Bauchi. To mu kuma Ɗahir Bauchi da shi da tsimma duk ɗaya a wajenmu. Ina fatan fahimta. Da shi da tsimma duk ɗaya. To in sun je sun wannan suka ja, wai malamanmu suka je sun koyar da kai suke su kwanta wajen Ɗahir Bauchi. Suna ba shi girma. To mu kaga ɗan bid'a dama tun asali shi sa manhajin ba da wani ba da kima ɗan bid'a. Ka je kanta Sharhu Sunna na Imam Barbahari, ka ji yanda yan bid'a, yanda malaman Ahlus sunna suke da yan bid'a, ba irin wannan girmama da malaman sunna suke wannan abin. Saboda dan uwansu na Ahlus sunna yayi wasu abubuwa, ya faɗi kalmomi a kansu na wasu abubuwa, misali ƙarshen ta ko dai zama ijtihadin shi ne zama daidai, ko ya zama kuskure, ko ya zama ɗabi'a ta tasiri akan wannan abu, iyakar ta kenan, ko ba haka ba? Amma suna da iya Allah da sun koyar da kai da rahama da abin nan da wasu 'yan bid'a sama da wannan wanda ke kare sunna din, yake kare tauhidi. Sun san wa'ance shirka suke yi, bid'a suke, saban Allah suke. Ina fatan fahimci wannan abin. Wallahi wani abin takaici ne wannan lamari ne. To da yawa mutane sai wannan har mu ma wani lokacin haka din biyu zaga Allah shi dan Najeriya wata mutane wani abin. Ga wani abu mai muhimmanci sai ka je ka makala wani abu mara muhimmanci, sai kai watsi ka shagala akan wannan lamari din. Dan Allah mai kuda kai da kashe yan gidan manzon Allah kana magana jini? Allah samu na'am.
Malam, ina da tambaya.
To Allah sa na sani.
Kan wannan abun nan ɗin daman, wato babban matsalar shine da na nake dubawa nan cikin Sharhu Sunna na Imam Barbahari.
Na'am.
Ya ce kar ka je ka wurin ɗan bid'a kamar ka girmama shi.
Ko dubiya ba a yi.
Sannan kuma kai mai sallama sai dai in shi ma. To amma malam, abin da zai ɗore maka kai shine malaman ahli sunna masu kiran kansu malaman ahli sunna.
Ƙwarai kuwa.
Wai suna zuwa in an ma musu mutuwa ma sai ka ga ma har sun ji. Kuma
Ai ba ma mutuwa ba, ɗaurin aure ne, su za su aushi auren su ko su ba da auren. Za ga sun ta tarin gumimi yana da su.
Kuma malaman ahli sunna.
Wannan ba a musulmi ba a sunna suka sami wannan abun ba, sai dai su faɗa mutane suka samu.
To wani shawara za
Wato yan bid'a kala biyu ne. Akwai ɗan bid'a ne ke da'iyatun ila bid'atihi, wanda yana tallan bid'arsa, yana yekuwata, yana karantar da ita, yana kare ta da duk abin da ya samu dama. To shine malaman irin su Barba suke ba da irin wannan shawara, ba a compromise da shi, ba a zuwa dubiya in bai da lafiya, in ya mutu ba za a je jana'izarsa ba. Wannan fa bid'ar da bata mai da shi kafiri ba ake magana fa. Kusan bid'a kala biyu ce, akwai mukaffira, akwai mufassiqa. Akwai bid'ar da in mutum na yi ya bar musulunci gaba ɗaya. Akwai bid'ar da in mutum yana yin ta shi bai bar musulunci ba amma ya zama fasiki. To wanda ake magana ma wanda ya zama fasiki ne, yana kira zuwa ga wannan bid'a ta fasikanci ba ta kafirci ba. Malum ka ce in dai wannan da'iya ne, ba a zuwa dubiyarsa, in ya mutu ba a zuwa jana'iza, ba a zuwa ta'aziyya, ballantana sauran abubuwa. Wannan shine sananne tun daga kan tabi'ai da tabi tabi daga sahabban manzon Allah. Kun tuna a Muslim mun karanta labari aka ba Abdullahi dan Umar cewa a garin Iraki, ta Iraki ta sha fitina, cewa akwai wasu mutane suna cewa wai ai Allah bai san abin da bayi suke ba sai san faru kenan, cewa kuma Allah bai da iko akan aikan bayi, ai Allah kadara. Me ya ce da su? Yace to yanzu kafin amsa, in ka je ka ce waɗannan mutanen ni Abdullahi dan Umar ba ni ba su, ba ni ba su. Kana ganin waɗannan za su wajen Abdullahi dan Umar kuma ka bai rungume su? Haba malam Ahlus sunna, ku ji tsoron Allah. Ba zai kama su rungume wanda ya aika masu daga nesa, ya aika masu da wannan zafafan maganganu. Haka Imran dan Hussein ya faɗa. Haka aka samu sauran sabai suna da wanda suka fara zuwa bid'a ta kadara a ƙarshe ƙarshen zamanin sabon manzon Allah. Haka sabai suke baran-baran da su. Haka tabi'ai suka ga wannan abun.
To ana aka samo cewa kuma ga wane shine tushe na biɗa ma, shine ra'asul jarima ma, a ce ka je kana sun koyar da kan kana wani kana abin nan. Ce mako aka yi su 'yan bid'an zamanin sahabbai da tabi'a da tabi'i tabi'i da sauran zuwan suka gaba zamanin suka gabata, aka ce muku ba su haddace Qur'ani ba? Dan ya haddace Qur'ani, hadda Qur'ani abu ne mai girma, amma idan zama ya haddace Qur'ani ya zo da abin da ke rusa Qur'ani, ko me amfanin shi kenan? To sai a ce ana girmama shi, ana abin nan. Da haka wannan ba daidai bane, malam. Ina fata kun fahimci wannan abu. Sai ka ga lokacin ko rahamarsu da ulfa din tsakaninsu da yan biɗa ya fi tsakaninsu da ahlus sunna, yan uwansu da suke cin gyaran su. Duk fa abin da aka ce malam Idris yayi shine ya ci gyaran wani, ya ce ba daidai ba, wani ya kaza ya ce ba daidai ba. A wai abin da ake so, wanan da ya kaza ɗin nan shine a same shi a lungu a ce masa to kaza ɗin nan ba daidai bane, hannu dai haka dai a lashe shi dai. Ina fatan fahimta. In ya yarda to shikenan, in bai da kuma a ja baki a shiru. Ina fatan fahimta.